Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 19.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Kamfanonin jiragen sama sun sanar da dakatar da jigilar 'yan asalin Faransa zuwa jamhuriyar Nijar. Fashewar tankar mai ta halaka mutane da jikkata wasu da dama a Kenya. Sannan Saudiya na fatan cimma yarjejeniya da Amurka don kafa ƙasar Falasɗinu. To madalla, yanzu kuma za mu faro labaran daga tarayyar Najeriya. Hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓuɓɓukan cike gurbi a mazaɓin tarayya da na jihohi sama da 100 da ke jihohi 26. Hukumar ta kuma yi ƙarin bayani akan dalilin da jam'iyyar PDP ba za ta shiga zaɓen na gobe a jihar Plateau ba. Babbar wato jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, Zainab Aminu Abubakar, ta yi mana ƙarin bayani akai kamar haka.
Za a gudanar da zaɓukan ne a jihohi 26 wa'anda wa'annan zaɓukan suka shafa. A wannan jihohin wasu a mazaɓa ce gaba ɗaya za a gudanar da zaɓe, a wasu daga cikinsu kuma gunduma ne kawai guda ɗaya ko biyu, wasansu ma a rumfar zaɓe ne guda ɗaya. Yadda muka sanar, wannan zaɓukan ya tare a sanadiyan rasa ke wakiltan wa'annan kujerun na wannan mazaɓan.
Akwai jam'iyyar PDP da take korafi a jihar Plateau cewa an haramta mata shiga zaɓen.
Hukumar zaɓe har kullum tana bin umarni na kotu, kamar yadda duk wani ɗan Najeriya ko kuma duk wani ma'aikata ko ƙungiya ko ɗan ƙasa na gari, idan kotu ta ba da umarni dole ne a yi amfani da shi ko kuma a bi wannan umarnin. Wannan umarni na kotu ne ya sanya hukumar zaɓe bata saka ko kuma mu ce ya saka wannan jam'iyya ta PDP ɗin da kake magana cewa ba za ta kasance a cikin wannan zaɓe da za a gudanar ba.
Babbar jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar INEC a Najeriya, Zainab Aminu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta haramta wa jama'ar ƙasar haɗin kai wajen tattara kuɗaɗen fansa da 'yan bindiga ke nema don karɓar waɗanda suka yi garkuwa da su. Wannan kwana zuwa ne bayan da 'yan bindiga ke ci gaba da garkuwa da mutane tare da yanka miliyoyin kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Mafi yawan waɗanda ake kama a halin su ba su da ƙarfin da za su iya biyan waɗannan kuɗaɗe, don haka sukan kai kukansu zuwa kafafen sada zumunta tare da buɗe gidauniya don neman taimakon mutane wajen tattara kuɗaɗen. Da yake tattaunawa da wani gidan talabijin ɗin ƙasar, mai magana da yawun hukumar Olumuyiwa Adejobi ya ce wannan ɗabi'a na daƙile yunƙurin 'yan sanda na kawo ƙarshen 'yan ta'addar. Ko a baya-bayan nan mutane a kafar sada zumunta sun tattara naira miliyan 50 don karɓo wasu 'yan mata biyar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su kafin su kashe ɗaya daga cikinsu mai suna Nabiha. Babban bankin Najeriya ya sanar da tura jami'ansa masu sanya ido a bankunan kasuwanci domin zargin da ake musu na ɓoye takardun dalar Amurka da yawansu ya kai dala biliyan 5. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Babban bankin Najeriya CBN ya ɗora alhakin wahalar da aka shiga na tsadar farashin kuɗaɗen ƙasashen waje ne da kuma faɗuwar darajar naira kan yadda bankuna ke sayar da su ta bayan fage ga 'yan canji. Wannan zargi ya bullo ne sakamakon yadda babban bankin ya nuna damuwarsa kan yadda ake fuskantar matsalar samun kuɗin a bankunan faɗin ƙasar. A ranar Alhamis dai kasuwar canjin kuɗin ta rufe ne dala na naira 1,400 da naira 50 a kasuwannin canji na bayan fage a ƙasar. Domin nuna muhimmanci akan matakan babban bankin ya ɗauka dangane da wannan matsala ta ƙarancin dalar da kuma tashin farashinta, babban bankin ya ɗauki matakin tura jami'ai da su sanya ido tare da binciken musabbabin wannan matsalar. Babban bankin na CBN ya ɗaura ɗamarar shawo kan matsalar tashin farashin dalar da kuma faɗuwar darajar naira da take zargin bankuna da haddasawa.
To yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsadar kayan abinci da sauran kayan amfanin yau da kullum, masu sana'ar gurasa a jihar Kano da ke arewacin ƙasar sun gudanar da wata zanga-zanga da nufi wato da nufin kira ga hukumomi su ɗauki matakin sassauta farashin kayan abinci. Masu zanga-zangar, mafi yawan su mata a jihar Kano cibiyar sana'ar ta gurasa, ƙarƙashin jagorancin shugabar su Fatima Auwal ce ɗiyar 'yan gurasa, ta ce bayan zanga-zangar za kuma su zarce da yajin aikin sai baba ta gani har sai Ta ɗauki mataki. Ta ce kawo yanzu farashin buhun fulawa, wadda ita ce babban sinadarin samar da gurasa, ya zarta naira 40,000, lamarin da ya tilasta masu dakatar da sana'ar tasu. Fatima ta ci gaba da cewa sana'ar, wadda mafi yawan masu yin ta mata ne zawarawa ko kuma iyayen marayu, don haka akwai buƙatar gwamnati ta yi gaggawar kawo ƙarshen wannan matsala. Wasu majiyoyi daga kamfanonin jiragen saman jamhuriyar Nijar sun ce ba za a sake barin Faransawa su hau jirgi su shiga cikin ƙasar ba. Wannan kwa ya biyo bayan takaddamar da ke ƙara ruruwa tsakanin Nijar ɗin da Faransa bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A cewar hukumomin Nijar, duk wani fasinja ɗan ƙasar Faransa ya haramta a gare shi shiga cikin ƙasar. Tuni dai kamfanonin jiragen sama irin su Royal Air Maroc da Air Burkina suka yanke shawarar ɗabbaka sabuwar dokar da ta haramta Faransawa shiga ƙasar, matuƙar ba aiki ne na musamman a hukumance ba. Sai dai kamfanin dillancin labaran Faransa AFP da ya tuntuɓi kamfanonin jiragen saman ƙasar da suka hada da Ethiopian Airlines da Air Tunis da kuma Turkish Airlines kan ko sun yi na'am da sabuwar dokar ko a'a, amma ba su magantu ba. Yanzu haka dai akwai Faransawa da dama da aka hana shiga ƙasar, duk kuwa da tuni sun isa filin jirgin saman Yamai na ƙasar Nijar. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar na ƙara sukurkurcewa ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyyar ƙasar ƙarƙashin jagorancin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata ta 2023.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sallama wasu daga cikin mambobin ƙungiyar tarayyar Turai da ke ginawa da kuma ƙarfafa ayyukan 'yan fararen hula. Cikin waɗanda aka kora har da shugabar tawagar a jamhuriyar Nijar, Katja Dominic, 'yar asalin Jamus. Bayanai sun ce gwamnatin ta yanke hukuncin korar mambobin ƙungiyar ne kwanaki kaɗan bayan isar su ƙasar. Wa'adin sa'o'i wato 72 ne dai gwamnatin ta baiwa mutanen don kammala ficewa daga Nijar bisa zargin sun shiga ba tare da izinin mahukunta ba, a cewar Minista Muhammad Tumba. Wata babbar motar dakon kaya makare da tukwanen iskar gas ta yi bindiga a wani yanki mai cunkoson jama'a a arewa maso gabashin Nairobi, babban birnin Kenya. Lamarin da ya haddasa gobara har ta yi sanadin mutuwar mutane uku tare da raunata 280, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta sanar a wannan Juma'a. Kakakin gwamnatin Kenya Isaac Mwaura ya yi bayanin yadda gwamnati za ta taimaka waɗanda lamarin ya shafa.
The government is actively
Yanzu haka gwamnati ta ba da himma wajen taimakawa wasu iyaye mata guda tara tare da 'ya'yansu 21 waɗanda yanzu haka suke neman mafaka a kwalejin koyon tukin jirgin sama ta Kenya. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin agaji ta Red Cross da hukumar gudanarwar birnin Nairobi ta dukufa wajen samar da gudunmuwa ta muhimman buƙatu da suka hada da kayan abinci ga waɗanda lamarin ya shafa. Gaskiya ne kuma cewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Kenya ta bullo da wani tsarin tura waɗanda gidajensu suka lalace kuɗi. Za su yi shirye-shiryen da ya dace don ganin an samar da gidajen haya ga waɗanda abin ya shafa na aƙalla tsawon watanni 2.
Rent for at least 2 months.
Kakakin gwamnatin Kenya Isaac Mwaura. Wani rikicin kabilanci da ya tashi saboda rigimar mallakar fili a Sudan ta Kudu ya yi sanadin mutuwar mutane 38 yayin da wasu guda 52 suka gamu da munanan raunuka. A Senegal kuwa, ƙasa da wata guda gabanin wa'adin ranar 25 ga watan Fabrairu, ranar zaɓen shugaban ƙasar, 'yan ƙasar na ci gaba da tafka muhawara kan yiwuwar ɗage wannan zaɓe. Sashen Faransanci na RFI ya soma tattaunawa da wasu 'yan ƙasar a gabanin zaɓen. Khalifa Sall, tsohon magajin garin Dakar, ya bayyana rawar siyasa wadda zai taka gabanin zaɓen da kuma makomarsa a kawancen 'yan adawa.
Nous n'avons pas rompu avec Yewwi. Yewwi avait des règles et nous avons été respectueux de ces règles.
Ba mu yanke hulɗa da wannan ƙawance ba na Yewwi. Yewwi na da sharuɗa da dokoki da muke mutuntawa.
Il respecte ma position comme je respecte la sienne.
Yana mutunta ni, kazalika ni ma ina mutunta shi.
Parce que pour aller au dialogue, c'est une décision de chaque formation politique de la coalition.
Domin matakin na kasancewa zaman tattaunawa na ƙasa na buƙatar kowace jam'iyya daga ɓangaren adawa ta ɗau matakin na halartar waɗannan zama.
On n'a jamais dit, jamais, dans les textes de Yewwi, qu'il fallait une décision unanime pour aller au dialogue ou pas.
Ba a taɓa faɗi ba, ko da sau ɗaya, ko sanar a dokokin Yewwi cewa akwai sharuɗa domin kasancewa a zaman tattaunawa na ƙasa, musamman a ɓangaren da ya shafi zaɓen shugaban ƙasa.
Surtout que pour l'élection présidentielle, chacun a le droit d'être candidat ou non.
Kowa na da damar tsayar da ɗan takararsa.
Donc, nous avons été au dialogue pas parce qu'il y avait l'élection présidentielle, mais parce que d'abord nous croyons au dialogue présidentiel.
Mun je zaman tattaunawa na ƙasa ba wai don akwai zaɓen shugaban ƙasa ba, mun yi amina da tsarin ne.
J'ai dialogué alors que j'étais en prison.
Na shiga tattaunawa ta ƙasa tun ina tsare a kurkuku, na shiga illahirin tattaunawa da aka shirya a wannan ƙasa.
J'étais à tous les dialogues. Aujourd'hui, le président nous a conviés à ce dialogue.
A yau shugaban ƙasa ya gayyace mu a wannan zama, mun je.
Nous y sommes allés. Pas du tout. Pourquoi serions-nous en position de faiblesse?
Babu tababa, zaɓen shugaban ƙasa ne, matsala ce tsakanin mutum da mutum.
C'est une élection présidentielle.
Ya zama wajibi mu mutunta da kuma gaskantar da haka, ganin iyawarmu, ƙwarewa da kuma fahimtar ƙasar nan.
C'est un problème de personne. Pas du tout. Pourquoi serions-nous en position de faiblesse? C'est une élection présidentielle.
Ina mai ganin cewa ni ne na cancanci zama Gaban wannan ƙasa nan gaba.
C'est un
Na shirya a haka, na san wannan ƙasa, na fahimci aikin gwamnati, na dace na zama wanda jama'a ke so.
Placé pour être le prochain président de la République du Sénégal. J'y suis préparé, je connais ce pays, je connais l'État et j'ai tous les atouts pour être.
Khalifa Sall, tsohon magajin garin Dakar. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yadda ake samun karuwar ayyukan ta'addanci a nahiyar Afirka da ƙasar Afghanistan da kuma wasu sassan Turai. Rahoton ya ce ƙarfin da ƙungiyar Alka'ida ke yi a nahiyar Afirka na da nasaba ta kusa da bazuwar ta'addancin a duniya. Rahoton mai kunshe da shafuka 23 ya ce ya bankaɗo yadda mahukuntan Taliban ke ƙara samun kusanci da ƙungiyar Alka'ida, lamarin da ke mayar da ƙasar matattarar ƙungiyoyin ta'addanci sannu a hankali. Ma'aikatar harkokin wajen Spain ta bayyana karuwar adadin 'yanci ranar Afirka da ke tsallakawa tsibirin Canary ta hanyar amfani da ƙananan jiragen ruwa ta tekun Mediterranean da fiye da kashi 1,000 idan an kwatanta da alkalman waɗanda suka tsallaka a shekarar da ta gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Alƙalman da ma'aikatar cikin gidan Spain ta fitar a yau Juma'a na nuna yadda 'yanci ranar yammacin Afirka 7,270 suka isa ƙananan tsibiran da ke tekun Atlantic daga ranar 1 zuwa 31 ga watan Janairu, wanda ke nuna kusan ruɓanye 13 na adadin da suka isa a makamancin lokacin cikin shekarar ta gabata na mutum 566. Yankin na kan tekun Atlantic mai ɗauke da ƙananan tsibirai da ake kira Archipelago na matsayin matattarar masu yawon buɗe idanu a Spain. Ko a bara sai da 'yanci ranar yammacin Afirka 39,910 suka shiga Turai ta hanyar amfani da mashigin. Alƙalman ma'aikatar ya nuna cewa tsibirin El Hierro da ke jerin ƙananan tsibirin na Spain ya karɓi baƙin hauren da yawansu ya ninka adadin al'ummar yankin 9,000 a shekarar 2023. Rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Walking Borders ta fitar ta sanya safarar ta tekun Atlantic zuwa tsibirin na Canary a matsayin balaguro mafi tattare da haɗari.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. Ƙasar Saudi Arabia na fafutukar ganin ta kulla yarjejeniyar tsaro da kuma kafa ƙasar Falasɗinawa da Amurka kafin zaɓen shugaban ƙasar da ake fuskanta. Wannan na daga cikin manufar Saudiya domin amincewa da ƙasar Isra'ila. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horar da 'yan majalisu a Najeriya ya yi mana tsokaci kan wannan dambarwa.
Wato Saudiya dai yana da mutunci da daraja a duniya, amma abin da ake neman samun sauyawa, to shi Yarima Salman shi ke jagorantar duk wani shugabanci na ƙasan yanzu. Kaga na ɗaya sun yi biris da 'yan Falasɗinu da yadda aka yi ta kisan su kamar kiyashi. Sun sani shi kanshi Yarima Salman ya san nufi da ƙudurin Isra'ila a kan Gaza. Ba wai bai sani ba ne, amma ba abin da suke taɓukawa. To saboda haka zaɓen da za a yi a zirin Gaza na a tabbatar da gwamnati kuma su ci gaba da gwagwarmayan, wato two state solution, wato ƙasa biyu da suke gogayya a wuri guda, ƙarshen tafa ba zai yiwu ba. In kuma ya yiwu, akwai zagon ƙasa daga su irin wa'innan mutane. Ba wani gudunmawa da shi Salman zai kawo wanda bai taɓa kawowa ba. Jews ɗin nan, wato Yahudawa, sun san kuma makircin ɗin a ƙasar America, amma ba abin da suka yi, ba abin da suke yi, kuma ba za su yi ba. Duk wani abin da za su yi munafunci ne kawai domin su raka Yarima a sha kiɗi.
Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu a Najeriya. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falastinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta dakatar da bayar da agaji a Gaza a ƙarshen watan Fabrairu, matuƙar ƙasashen da suka janye ba da tallafi ba su ci gaba ba. Mai magana da yawun hukumar wadda ke bayani kan halin da ake ciki da ci gaban da kai kayan agaji a Gaza ta ce kawo yanzu kuɗaɗen tallafin da ake bayarwa sun dakata, saboda haka hukumar za ta iya gurgurawa da abin da ke hannunta kafin ƙarshen watan nan. Manoman da ke zanga-zanga a Turai sun toshe hanyoyi tare da hana manyan motoci tsallakawa kan iyakokin Belgium da Holland biyo bayan ƙin amincewa da yawan harajin da suka ce ya musu yawa a kansu da sauran matsaloli. Usman Tinau na ɗauke da cigaban labarin. To muna neman afuwa sakamakon rashin isowar wannan rahoto. Bayanai daga Malaysia na cewa sama da mutane 100 ne suka yi nasarar tserewa daga wani sansanin wato tsare mutanen da aka kama lokacin zanga-zangar adawa da juyin mulki. Tuni rahotanni suka ce mutum guda daga cikinsu ya hallaka a sakamakon haɗarin mota. Wannan dai shine karo na biyu cikin shekaru 3 da mutane mafi yawansu 'yan Rohingya suka balle tare da tserewa daga wannan sansani da ke arewacin jihar Penang. Akalla mutane 528 ne suke tsare a